Wato jama'a, zan ɗan so yi ƙarin bayani akan labarin da na kawo muku na jiragen ƙasar American wanda suka yi yunƙurin haɗin gwiwa su zo su yi wa Jamhuriyar Musulunci kwab ɗaya, wanda mun kawo muku jiragen ruwa kala daban-daban da na sama da kuma sojoji wanda suka yi yunƙurin su ƙwace island ta Jamhuriyar Musulunci, wato inda Iran ta fi ji da shi wannan ɗan tsibirin. Sannan kuma in son samu ne ma su kutsa su je su ƙwace, su dai kutsa su dai ƙwace gurin, kuma sannan su yi wa Jamhuriyar Musulunci illa sosai da sosai. Wanda tun jiya muke bibiyar labarin, mun ga lokacin da jiragen suka taso, amma fa jama'a, wallahi ba su ƙarasa ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ta yi doki jiragen nan fiye da kuke tunani. Kuma jirgin, karku ce wai jirage ne na ƙasar American kaɗai, za a iya cewa na NATO ne da irin na su, akwai na Birtaniya, akwai na Germany, akwai dai jirage manya-manya, akwai jirage masu ɗaukan jiragen yaƙi wasu 100, wasu 150, har da manya-manyan jiragen nan. Wato sun so sun shigo da ƙarfinsu ne, wanda da Allah ya ba su nasara da yanzu suna nan sun cika duniya da ihu da kuma yadda suke ganin cewa sun kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Amma da yake Jamhuriyar Musulunci jiya ta yi musu ɓanna iya ɓanna, ta yi musu, ta notar musu da wa'annan manya-manyan jiragen, ta notar musu da su. Akwai jirgi ɗaya ma wanda ta yi amfani da missile sama da 60 da wani abu, akwai ɗaya ma wanda ta yi amfani da jirage a missile sama da 100 da wani abu, wanda duk ta notar da su, wanda ala tilas zai tilasta wa annan jiragen juyawa, ba su samu nasara ba. Kuma waɗanda suka yi yunkurin kai hari, wanda duk an barar da su da manya-manyan jiragen. Wato fafatawa aka yi fiye da kuke tunani sosai, wanda fafatawar ta wuce tunanin mai tunani. Amma fa a yanzu haka, ganin wannan ɓannar da aka yi musu, suna nan kuma suna neman hanyar yadda za a yi a koma sulhu, inda Jamhuriyar Musulunci ta riga ta rufe sulhu. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta ba da umarni kala daban-daban, musamman 'yan gwagwarmayanta da suke Iraki da kuma waɗanda suke Siriya, wanda suna nan a laɓe, wanda suka ba da umarnin cewa nan gaba duk wani jirgin kaya wa'anda ya zo ya wuce ta bakin ruwan a Syria ko kuma Iraki, wanda ya zo ya wuce ta na ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa, to nan gaba kawai Jamhuriyar Musulunci ta ƙara buɗe hannunta, ta ba 'yan gwagwarmayar dama cewa su barar da shi kowane irin jirgi ne. Sannan in sai kowane irin jirgin yaƙi ne, ko na ƙasar America ko kuma na su ƙasashen da suke ciki, sai ga alamun akwai yunƙurin su na yanda za su yi su dafawa ƙasar America ko kuma taimaka ƙasar mamaya, to Jamhuriyar Musulunci ta ba da umarnin cewa su farmaki wannan jirgin bayan irin har-haren da suka kai musu. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a nan kaɗai ba, ana tunanin yanzu a kuma ta ba dakarun Musulunci, wato na Yemen kenan, su ma ta ba su damar cewa su fito ga dangadan su yi aiki, wanda ana ganin cewa nan gaba aikin da za su yi ma zai rufe na dakarunmu na Musulunci na Lebanon da kuma na Gaza, wanda ana tunanin cewa idan suka fara su daman ba tsayawa ga baki ɗaya. Amma ba wannan hirar labarin na kawo muku ba, na zo in kawo muku ne labarin yadda ta kaya akan wa'annan jiragen da aka tura su jiya, wanda ake tunanin cewa ƙarfi da ƙarfi ne aka haɗa, ba wai ƙasar Amerika ce kaɗai ba, ƙarfi da ƙarfi ne aka haɗa wajen yadda za a yi wa Jamhuriyar Musulunci duka ɗaya, wanda cikin ikon Allah a nitse, a kwanciyar hankali ta yi amfani da missile ɗinta da jirage marasa matukanta, alatila ta notar da na notarwa, ta kashe na kashewa, sannan kuma ta tilasta wa wa'annan jiragen suka juya. Amma shiru kake ji a yanzu haka, ba a ma so a faɗi yadda ta kaya jiya. Amma Jamhuriyar Musulunci ta mayar da su kuma ta kashe na kashewa, ta notar da na notarwa. Ba wai magana jiragen su juya bane, nocewa suka yi. Ba a san iya adadin sojojin da suka mutu ba a cikin wa'annan farmakin da suka yi niyyar kaiwa, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shuwa. Saboda haka Jamhuriyar Musuluncin yau ba ta jiya bace, kuma ta riga ta shirya kuma za ta yi ne. Dama mun gaya muku cewa jira ake yi kawai a gudanar da jana'iza, a sallam kowa kowa ya koma. To gashi daga binnewan zuwa jiya da daddare da yau ɗin nan, Jamhuriyar Musulunci ta yi aikin da da a ce ta yi saka-saka bata tsaya kanta ba, wallahi da irin wasu ƙasashen da suka mamaye ne da suke control da su ne, da yanzu ba magana ƙasashen. Amma yanzu alatilas an notar musu da manya-manyan jiragen su na yaƙi na ruwa, manya-manyan jirage masu ɗaukan jirage, an notar musu da shi, an kashe musu sojojinsu, an harbo musu jiragen saman su a cikin kan ruwan nan, an musu abin da wanda alatilas da tilasta musu juyawa suka koma. Fa yanzu suna nan suna ƙoƙarin yadda za a koma sulhu, saboda sun ɗauki Jamhuriyar Musuluncin ba ta da hankali kamar yadda su ba su da hankali, ba ta da tunani kamar yadda su ba su da tunani, ba ta da wai mutum ne yake niyyar kashe ka, idan ya ga alamun zaka kashe shi kuma sai ya yi saranda ce a zo a zauna sulhu. Idan ka biya mishi kuma ya samu ta gaba kuma neman kai, wanda shi alatilas bai da kuduri da buri illa iyaka a kai ka ƙasa, kai kuma Allah ya baka darajar da za a kai shi ƙasa, to me zaka tsaya sulhu? Shi yasa Jamhuriyar Musulunci ta ce ta rufe kowace ƙofa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Gaskiya.
To fa, labari zafi zafin: shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran ya gargaɗi ƙungiyar NATO da cewa su cire bakin su game da shirin nukiliyan ƙasar Iran. A rahotannin ya ƙara cewa Iran bata da niyyar mallakan makamin nukiliya domin jagoransu bai ba su umarnin haka ba. A halin yanzu fa, furucin da shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran Muhammad Galib ya yi shi ake magana a kan shi. Domin wasu na ganin cewa tunda Muhammad Galib ya bayyana cewa idan har aka ci gaba takura musu za su ƙera makamin nukiliya, kamar wasu na ganin cewa Iran ma ta mallaki makamin nukiliya ne. Ana ta cece ku ce game da makamin nukiliyan ƙasar Iran, shin Iran ma tana da makamin nukiliya ko kuma bata da shi? A ta nan ɓangaren kola ku cewa shugaban tsaron ƙasar Isra'ila ya ce idan har ta kama su ƙara kawo ma ƙasar Iran hari, za su ƙara kawo ma ƙasar Iran hari. Domin a rahotannin ya ƙara cewa sojojin ƙasar Isra'ila a shirye suke da makamansu wajen ganin sun ƙara kawo ma ƙasar Iran hari. A ta nan ɓangaren ƙasar Iran ko za ku ga cewa a birnin Tehran an haɗa mutumin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ana ƙonawa. Sannan kuma suna ɗaga jajayen tuta suna ambata cewa a kashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A halin yanzu fa, rikicin da ake gwabzawa tsakanin Iran da Amurka ya ƙara canza sabon taku. Kamar yadda kuka sani, ku liking, ku share ɗin bidiyon nan. Duk abin da ya fito game da Jamhuriyar Musulunci, Isra'ila, Amurka, zan fito in sanar da ku.